Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a gidan TV mu mai albarka na Betara Vision.
Betara Vision ne gidan alkhairi.
A yau ne za mu kawo muku ci gaban rabon takin Right Honorable Muktari Betara Aliyu. Bayan rabon na ward ward da muka kawo muku, yau za mu kawo muku na rabon forum forum da ke cikin garin Biu. Inda Overall Forum suka samu buhu 800, Team Betara buhu 600, Dapchi Forum suka amfana da buhu 500, Shatu Overall Woman Leader buhu 500, Independent Forum buhu 500, Betara All Boys buhu 200, Nasara Forum buhu 300, Amana Forum buhu 200, GMG Forum buhu 200, Abdallah Mansile Forum buhu 200, Kadafur All Boys buhu 200, Dume Forum buhu 200, Yahawa Sai Kamda buhu 200, Zulum Forum buhu 50, Ado One Way Forum buhu 50, Anan Deputy Forum buhu 50, sannan Women United Team buhu 50. To masu kallo, wannan su ne forum inda suka amfana da tallafin taki na Right Honorable Muktari Betara Aliyu. Ku biyo mu domin ganin yadda rabon ya kasance.
Muna godiya wa Allah, muna ƙara masa godiya yanda bai manta da mu ba. Muna roƙon Allah, Allah kar ya manta da shi duniya da lahira. Allah ya shiga cikin al'amuransa. Yan uwana, jiya mun ta yin program forum forum na garin nan gaba ɗaya, babu forum da ba su samu tallafi a wajen mai gidan Right Honorable Muktari Betara Aliyu ba. Kowane forum sun ji a jikinsu ya taimaka musu da taki, ya ba mu taki domin mu tallafa wa kanmu a wajen noma. Takin nan ba an baka ka je ka bawa wani dubu wani mu ya bi ka ce ga kuɗi, wai ka kawo kuɗi ba, a'a, babu wannan. Takin ya bada kyauta ne kamar yadda ya tsaba, kuma ya ce wanda ya kai kasuwa takin sa bai yafe ba.
A madadin Right Honorable Muktari Aliyu Betara, member mu wanda yake wakiltar Biu, Kwaya, Bayo, Shani a National Assembly. Wannan ya nuna cewa tafiyar Overall akwai adalci 100%, kuma mun yarda akan cewa a gidan Overall akwai discipline, akwai haɗin kai. Saboda haka ku ci gaba da riƙe amana, kuma ku riƙe mutunci a tsakaninku, kada wani ya zo ya shiga tsakaninku ya shedanci.
Duk wanda ya samu takin nan a kan lokaci, ya samu daidai lokacin da amfani yana neman taki, to Honorable Muktar Betara Aliyu ya taimaka ya ba mu taki. To Allah saka mishi da gidan aljanna.
Daga Betara Vision kenan, za mu sake tattaunawa daga ɗaya daga cikin beneficiaries wanda suka samu taki na gidan Right Honorable Muktar Betara Aliyu ƙarƙashin jagorancin Overall Forum.
Mun gode wa Allah, ba abun da za mu nuna mishi kamar murnar mu da farin cikin mu kamar yadda takin nan ya zo akan gaba ma mutane da yawa. A cikin in mu 100 ne, 85 takin nan ya zo musu akan gaba. Sannan kuma wasu mutane suna ɓata mutane su ce a ana sai da taki ana mai, a karyan banza ne wannan, wannan karyan banza ne. Shi takin nan da ya zo wa mutane, duk wanda ga an bashi taki nan hanyar gona ya nufa. Gaskiya mun ji ba mu samu comrade a cikin matasa kamar irin Overall ba da RP a irin zamantakewa da suka tsara da tsarinsu da mu'amala da mutane da sanin ya kamata da sanin kima a cikin darajar mutane, suka sanin yara da muke ƙarƙashin su. To mun gode musu, mun gode musu sosai.
Shi shugaba Bundi RP yana bibiyan wayan da aka bawa, yana sallamar da su a je a zuba a gona. Taki ba abun wasa bane, kowa ya san yadda taki yake da tsada yanzu. Ku biyo mu a Betara Vision don ganin yadda shirye-shiryen zai kasance.
Yanzu wannan na gama da chamanoninmu, sannan a forum din akwai manyan chairmans. Yanzu zan fara treatment na manyan chairmans wanda kowa zai zo ya ɗauki nashi kamar yadda kowa ya zo ya ɗauki nashi a nan. So bana haɗa su, wani lokaci ina gamawa da manyan chairman din, sannan in zo in fara yin ƙananan. So yanzu na gama da wayannan, saura manyan.
Madadin Right Honorable Muktari Aliyu Betara, memban mu wanda yake wakiltar Biu, Kwaya, Bayo, Shani a National Assembly, ya umurce mu mu zo mu samu Team Betara chairman da kuma executives nashi da kuma members na Team Betara. Wannan takin sai mu gode wa Right Honorable Muktari Aliyu Betara. Shi ba za mu iya masa komai ba illa addu'a, mu sa shi a addu'a a koda yaushe.
Betara!
Right Honorable Muktar Betara Aliyu, as usual, ya kara ba mu taki saboda mu amfana. To babban kira da zan yi muku shine, duk wanda aka ba shi taki a nan, wani ya je da zurman cewa zai karɓi cuwa-cuwa ko kuma a raba kaza ko a yi kaza, ba daga bakin Madumari ba. Duk wanda aka ba shi taki a nan, Ya je ya amfani da shi a gonan shi, kuma Allah ya sa albarka a ciki. Magana na ƙarshe da nake so na yi kuma shine za mu sanitation a Dukja, saboda yanayin da drainage suka toshe a gurin suna kawo ambaliya. Za mu fita mu yi operation kwashe shara a cikin kwalbati.
Betara!
Masanin aiki ake bawa aiki, ga kalmar ga yanzu na duba.
Betara, ayyukanka mun gode.
Dan na ji wa'yansu sun ce fa lemo wai tsarin sana kamar gwaiba.
Betara, dogaran ka lillahi.
Wannan su ne matan Hajiya Shatu, su ma sun zo su karɓa takin su wanda Right Honorable Muktar Betara Aliyu ya ba su.
Ba abin da za mu ce sai mu ce Allah ya saka mishi, Ubangijin Allah ya mishi abin da bai tsammani ba. Kuma na biyu, muna so mu ce mishi muna mishi taziya da abin da ya faru, rasuwan former President Muhammadu Buhari. So Ubangijin Allah ya ji kanshi da rahama.
Ayyuka mun yaba maka.
Betara, ayyukanka mun gode.
Kai sola gari na ya haskaka.
Betara, dogaran ka lillahi.
Kyakkyawan shaida ne wanda kuka samu a wajen Right Honorable Muktari Betara Aliyu. So Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a.
Ina gode wa Right Honorable Muktari Betara Aliyu. Ba mu san me za mu gaya wa Betara ba. Allah ya ji kan iyayen shi, Allah ya albarkaci zuriyan shi, Allah ya bashi speaker ko gwamna. Betara ya mana, Betara ya mana mata, Betara ya mana. Tsakaninmu da Betara addu'a, addu'a. Ba mu isa mu biya ka ba, Honorable, ba mu isa mu biya ka ba. Allah ya saka maka da alheri. Allah ya baka mace ta gari kuma Hajiya Hauwa, muna miƙa mata godiya ta musamman.
Wannan program da Mutari yake yi, idan muka lura wata biyu ne. Honorable Mutari Betara bai taba gajiya da mu ba a cikin wannan harka din. Mu dai ba abun da za mu ce sai godiya, don mu tun da aka aje Najeriya ba mu taba yin dace dan siyasa a Najeriya irin Honorable Mutari Betara ba. Don wannan duk abun da yake mana ba shi kadai ba ne a Najeriya. Mu mutanen Biu ya kai mu yi ma Honorable azumi. Dalilin da nake gaya muku haka, wallahi tallahi a Najeriya mu ne a cikin 'yan siyasa wanda muke first class. Wannan abun da yake mana din ba wai yana tsoron mu ba ne. Gyaran Biu kawai da Honorable ya yi, ko da bai ba mu komai ba, ya kai ma mu gode masa. Amma har yanzu bai taɓa bari mu ba. Ko ni wata 2 sai an yi wani abu, ko ni wata 2 sai an yi wani abu. Za ka ga tun ba fi yaro ba ya san ana raba abu, har ya girma ana raba abu a gidan nan. To wannan abun din ba abun da za mu gaya miki sai godiya.
Ta kawai za mu tafi yanzu insha Allah. Mun gode wa Honorable, Allah saka da alheri. Ni ne Kanu, insha Allah daga nan sai Mangada.
Eh, abu da ke da Allah. Alhamdulillah.
Ya saka mishi da alheri. Honorable Mutari Ali Betara ya umurce mu mu zo mu ba ku takin zamani wanda za ku je ku yi amfani da shi a gona. Amma don Allah ya ce kada a je a sayar da takin nan, a je a zuba a gona. In muna samu mu yi amfani da taki kamar mu samu mu yi gona, kaga wata rana ma wasu abubuwa ma za mu iya ma mutane.
Madadin chairman na Nasara Forum. Na farko ina gaishe da mai gidanmu Right Honorable Mukhtari Betara Aliyu kai da wannan jajircewa da aka mana na wannan takin nan. Ubangiji Allah saka da alkhairi.
Mun ga canji, mun ga canji, haka ne. So mu godiyar da za mu yi Honorable Muktar Betara Aliyu, kullum dama muna kai, sai dai mu wannan abun da ya yi ba wai bako ba ne, ya saba. Muna mishi fatan alheri, Allah ya ƙara mishi ɗaukaka, Allah ya ƙara mishi daraja. Mun gode, mun gode, Allah ya saka da alheri.
Sai Kamda Forum sun zo karɓar nasu takin suma.
Masanin aiki ake bawa aiki, ga kalmar ga yanzu na duba.
Betara, ayyukanka mun gode.
Dan na ji wa'yansu sun ce fa lemo wai tsarin sana kamar gwaiba.
Betara, dogaran ka lillahi.
To babu musu idan za ka fara gida a cikin ta kwai tsaba.
Betara, ayyukanka mun gode.
Kuma addu'a mu fatan da muke
Allah ya kare mana shi, Allah ya ɗaukaka shi, kuma abin da bai yi tsammani ba Allah ya bashi. Don abin da ya mana ba abin da za mu iya mu faɗa, sai Allah ne kawai zai rubuta mishi, don in an faɗa ɗin ma za a ɓata al'amari.
Da ya sauko mana da shi, Allah ya sa ya zama shugaban ƙasa, Allah ya sa ya zama shugaban ƙasa. Na gode mishi, na gode mishi, na samu taki na gona. Allah ya albarka. Ubangijin Allah ya saka mishi da alheri. Abin da yake nema a duniya, Ubangijin Allah ka bashi, Allah bashi makwanci mai kyau.
Wa amanan da'iman ya Right Honorable Mukhtari Betara. Wa rizqan wasi'an ya Right Honorable Mukhtari Betara.
Wa ilman nafi'an ya Right Honorable Mukhtari Betara. Wa rizqan wasi'an wa amalan kamilan wa rizqan wasi'an wa taubatan qabla al-maut wa rahmatan ba'da al-maut wa izzatan fi jannat ya arhamar rahimin ya rabbal alamin.
Ya ba mu saƙo domin mu isarwa mutanen Amana Forum. Ya ce a ba su saƙon taki, kuma kowa ya je ya zuba a gonansa. Ya bayar ne domin mu amfana da shi.
Ba yau ya fara ba, Right Honorable shi mai yi ne. Kuma alhamdulillah, yadda ya nuna mana mu kara kwazo da himma wajen noma don mu samu abin da za mu ci a bakinmu, babu abin da za mu gaya masa sai dai mu ce Allah saka mishi da alheri, Allah kara ɗaukaka, Allah kare darajarsa a duk inda yake a faɗin Najeriya.
Wannan takin ya bayar ne kyauta, ya ba da kyautan takin. Dama ba yau ya fara bayarwa ba, kuma ba gobe zai daina ba. So saboda haka, yan uwa, wannan taki da ya ce a kawo, ya kawo ne ba da kuɗi ba, kyauta ya ba wa mutane. So kuma sako na biyu shine ya ce duk wanda ya ɗauki takinsa ya kai kasuwa ya sayar, bai yafe ba. Talakawa suna buƙata. So saboda haka wannan ya kawo talakawa ne su amfana da shi. So Abdallah, mun san ka da ƙoƙari kuma mun san ka da amana.
Muna yi wa Right Honorable Muktari Betara Aliyu godiya bisa ga tallafi da ya tsaba yana yi wa al'umma, kuma karon nan ya yi a baya, ya sake yi a baya. Muna masa godiya. Ubangijin Allah saka masa da alheri. Ubangijin Allah ya kai sa matsayi da ba tsammani ba. Mun tsaba in aka ba mu kaya, kowa za mu kira shi mu ba shi sakonsa. Kuma kun shaida, kun tabbata kowa, don Allah, kamar yadda aka ce kada a siyar, ko ka ba mahaifinka, ko ka ba jatumarkan tana noma, ko ka taimaki wani naku.
Honorable Muktari Betara Aliyu ya ce wannan taki da zai bayar, ya bayar ne domin mutane su taimaka wa kansu, ba wai ya bayar domin a ba da kuɗi ba. Wannan takin ya bayar ne domin mutane su je su yi amfani da shi a gona.
Gaskiya muna gode wa Right Honorable Muktar Betara Aliyu akan ɗawainiyan da yake yi mana a kowane shekara a ta fannin noma.
Jama'a, a yafe wa General Muhammad Buhari.
Mun yafe.
A yafe masa, a yafe masa. Ya ce yana neman alfarma. Mai gidan Right Honorable Muktari Betara Aliyu ya ce babu dole, amma yana da kyau a yafe wa duk wanda ya yi mana abun da ba daidai ba da abun da daidai. So ya ce da Allah a yi haƙuri a yafe masa. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. Za mu yi masa addu'a. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidul Majid. Ya Rahim, ya Karim, ya Ghafur, ya Zal Arshil Majid, ya Fa'alu lima yurid, ya Zul Jalali wal Ikram, bi rahmatika ya Astagizu ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, ka ji kan wannan bawan Allah. Ya Allah, ka ji kan General Muhammad Buhari. Allah ka ji kansa, Allah ka sa mala'ikun rahama ne za su karɓe shi. Allah ka haskaka kabarinsa. Allah ka buɗa masa kabarinsa. Allah ka kwantar da shi akan gadon Aljannatul Firdausi. Allah ka sa mala'ikun rahama ne za su karɓe shi. Allah ka yaye masa duhun kabari. Allah ka yaye masa duhun kabari. Allah ka sa yana cikin rahama. Allah ka sa kwanciyarsa a barzakh ya fi nan duniya daɗi. Ya Arhamar Rahimin, ya Zul Jalali wal Ikram, bi rahmatika ya Astagizu, ya Mutakabbir, ya Azizu, ya Jabbar. Ya Allah, mu kuma in tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka kashe mu a musulunci. Ya Allah, ga mai gidan mu Right Honorable Muktari Betara Aliyu, Allah ka ƙara ɗaukaka sa. Allah ka kai sa matsayin da bai tsammani ba. Allah ka biya masa bukatunsa duniya da lahira. Ka bar sa da tunaninsa da iyawansa. Allah kar ka ba wa makiyansa nasara a kansa. Ya Allah, ka ba wa Borno zaman lafiya da ma Najeriya gaba ɗaya. Allah, ƙasar mu Biu, Allah ka ba mu zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali. Muna roƙon Allah, gwamnan mu Professor Babagana Umara Zulum, yanda yake ƙoƙari tsayawa ya ga samo mana zaman lafiya, to Ubangiji ka sa masa hannu a cikin abin da yake yi. Muna roƙon Allah ka iya mana abin da ba za mu iya ba. Allah kar ka bar mu da tunaninmu da iyawanmu. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Inna hadhihi tadhkira, faman sha'a ittakhadha ila rabbihi sabila. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthil layli wa nisfihi wa thuluthihi wa ta'ifatan min alladhina ma'aka, wallahu yuqaddiru al-layla wan nahara, alima an lan tuhsuhu fataba alaykum, faqra'u ma tayassara min al-Qur'an wa aqimus salata wa atuz zakata wa aqridullaha qardan hasana wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu indallahi huwa khairan wa a'zama ajran, wastaghfirullaha, innallaha ghafurur rahim. Allah ya taimake mu, Allah ya ji kan Buhari.
To Masu kallo, duka-duka nan muka naɗe tabarman shirin namu. Ku ci gaba da bibiyar mu a gidan TV mu na Betara Vision, inda za mu dinga kawo muku ayyukan alkhairin da Right Honorable Muktari Betara Aliyu yake yi wa al'umma. Zainab Umar.